Alhamis inda muke 2 ga watan Zulƙa'ada a shekara ta 1446, mun zo karatunmu na hadisai a cikin wannan littafi sahihin Imam Bukhari. Muna nan dai cikin Kitabul Magazi, muna zance kan magana akan yaƙin Uhudu. Yaƙi kenan na biyu wanda manzo Allah ya gwabza da taron maƙiya Allah kafirai a cikin rayuwarsa alaihi salatu wassalamu. To a cikin wannan kitabi yau za mu tashi inda yake cewa ina. Hmm? To a cikin to shikenan mun shiga babin iza hamma ta'ifatani minkum an tafshala, shine su ne Banu Salama da Banu Harisa. Eh, sun samu ɗan karayar, wato zuciyarsu ta ɗan karaya kaɗan da suka ga taron gungun munafukai sun ba da baya sun koma a ƙarƙashin ɗan Salulu ko su muka zance. Yawa, saboda haka Allah yake faɗar wannan, ya ce to amma dai da yake shine waliyinsu, majibincinsu, yana yin su, yana son su, yawa, sai zamana cewar wannan ɗin bai cutar da su ba, Allah ya musu tadaruki. Yawa, saboda haka su muminai ga Allah ya cancanta su dogara ba ga taro ba. Dan wayannan sun kwaye sun tafi, kuna dai tare da Allah, shikenan, alhamdulillah. To wannan hadisi na biyu ke cewa haddathana Qutaybah, haddathana Sufyanu, akhbarana Amrun.
قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل نكحت يا جابر؟
Ya qultu na'am qala.
قال: ماذا؟ أبكرا أم ثيبا؟ لا، بل ثيبا. قال: فهلا جارية تلائبك؟ يا رسول الله، إن أبي قتل يوم أحد وترك تسع أخوات، وإن لي تسع أخوات، فكرهت أن أجمع إليهن جارية فرقاء لهن، ولكن امرأة تمسكهن فتقوم عليهن.
To kaga wannan hadisi na Qutaybah ibn Sa'id ne, Abu Raja'in kenan, ya ɗaga shi zuwa ga kan wato Amr ibn Dinarin al-A'raj kenan na Makka, shi kuma ya karɓa daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Jabir yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, wannan yankin hadisi ne na dawowar manzo Allah daga Tabuka ko, yake cewa hal nakahata ya Jabiru, Jabiru ko kayi aure? Qultu, ya ce sai na ce na'am, na yi aure ya Rasulullahi. Ce me ka aura, budurwa ko zawara? Sai na ce a'a ya Rasulullahi, ba zawara na aura. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya hana ka auri budurwa wanda za ta dinga yi ma ɗan wasan nan na yara? Hmm? Eh, ita wannan ta riga ta yi nisa a rayuwa, sai dai a zauna dai ko ba haka ba, zaman gaskiya da gaskiya, ba zancen wani shi wasa. Ai kaga wato sai da zuciya fariga, yawa, yana buƙatar zuciya karkaɗaɗɗiya wanda babu wani abu a cikinta. To a inda kake samun wannan a cikin yarinya ne, an gane? Kuma kai gashi baka taɓa aure ba, matashi, me ya hana ka auri yarinya da za ta kuɗin dinga yin wasa da ita, ta nema wasan irin na ƙuruciya? Kaga wato zance irin wannan da bai wuce wannan haddin ba, bai fita daga haddin kamala ba, tunda ya fita daga bakin sayyidul mursalina ko. Yawa, an gane ko? To shikenan, to layi buka ko? Shikenan manzo Allah ya ce, to shikenan Jabiru ya ce sai na ce ya Rasulullahi, mahaifina kamar yadda ka sani an kashe shi ranar Uhudu, ya bar ‘ya'ya ne ‘yan uwana mata guda tara. Eh, ‘yan uwana mata guda tara sun kasance ‘yan uwana ne guda tara. Fakaritu an ajma ilaihin jariyatan, sai na kyamaci na haɗa su da wata yarinya harƙa a wata ke ita ma ɗanya kamar su. An gane? Wato wata ke ita ma hankalin bai kai ba. Da na haƙura ni da nawan rabon na samo wadda za ta zama abin nan gare su, harƙa a kenan. Wata yake wawa da abin nan ɗanye-ɗanye take ita ma, mislahunna irinsu. Walakin imra'atan, sai na ga gwanda na samu mace tamshiɗuhunna wanda za ta dinga kula da su da tsaftar su, ta taje musu kai, ta gyara musu kai. Kaga sai ya ambaci gyaran gashin don ka san muhimmancinsa. Ballantana ma a gurin su Larabawa da gashin ka san yadda yake. Yawa, to ka gani.
Wanda za ta dinga kulawa da gashin ta ne gyaran wata qumu alaihinna. In ka auro ƴar yarinya, ita ma ta kanta take, ko sauraron su ba za ta yi ba. Ka gane? Wata qumu alaihinna, kuma ta tsaya da kula da su. Qala asabta, manzo Allah ya ce kayi daidai. To wannan dai abin da ya sa ya kawo wani hadisi a cikin Kitabul Magazi, kasancewa faɗin sa inna abi qutila yawma Uhud, yawa cewa babansa Abdullahi bin Amr bin Haramin yana daga cikin shuhada Uhud, shikenan kawai. Sai kuma haddasani Ahmad bin Abi Suraijin.
الشعبي قال
Haddasani Jabir bin Abdullahi.
يوم أحد.
Wata raka alaihi dainan wata raka sitta banatin falamma hadara jizazun nakhli qala ataitu Rasulallahi.
يوم أحد.
Mhm.
ترك دينا كثيرا.
Wa inni
أن يراك العلماء.
faqala fa baidir kulla tamrin ala nahiyatin.
الساعة.
To wannan hadisi na Ahmad ibn Abi Suraijin ne, shehin Bukhari, ya ɗaga shi zuwa ga kan Jabir bin Abdullahi al-Ansari har yau, amma wannan yau ta hanyar Sha'abi ne, shine Amir bin Sharahil tabi'i. Jabiru ya ce wato cewar baban Jabiru wato ya yi shahada a ranar Uhudu, ya bar bashi da yawa. Shi yasa nake mamaki wato cewar a ce wanda ya mutu ya bar bashi yana mutuwa zai shiga cikin masifa. To ni wannan karatun ina mamakinsa, ban san a inda ya zo ba. Nakan ji shi a bakin maluma. To kuma kaga ba za ka yi inkari ba, karatu ne, amma abin yana da ishkali da gaske, saboda akwai kibaru ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wayanda suke na kusa da annabi, wanda suke da makani da matsayi a gurin Allah da manzo Allah, wanda sun mutu jagab cikin bashi. Kaga yanzu wannan yana ɗaya daga cikinsu, Abdullahi bin Amr bin Harami. Yanzu wannan ka ce daga ya mutu za a sa masa kayan yan wuta? Ai kaga ai bata mata su ba samu wannan. Yanzu irin su Zubairu bin al-Awwami, wanda manzo Allah yake cewa inna likul nabiyyin hawariyan wa hawari Zubairu. Zubairu bashin da ya mutu ya bari, ai ba magana. Basussuka da ya mutu ya bari, rigingimu na basussuka, shi yasa wannan din yake da ban mamaki a cikin karatu. Allahu a'lamu. Kuma idan da so samu ne, idan aka faɗi abu na ilimi a faɗi macirarsa, kada a faɗi abu kai tsaye hakan nan, da zai fi kyau. Allahu a'lamu fa, amma ba in kari muke buga masu faɗan su suka san inda suka samu. Amma dai da yawa ina jin haka a bakunan mutane yau suna faɗa, sai a ce in ka mutu ma mutum kayan yan wuta ma za a sama. A ƙwarai ko da gaske. To ai to yanzu ina ne kurkukun lahira? Ai wuta ce. Allah ya kiyashe mu. To an ce za a sa maka kayan yan prison. To kaga Allahu alamu, Allahu alamu. Dan Allah wanda ya san masu irin wannan ya tambayan mana bayani, muna buƙatar bayani, an gane? To yau ma'udu wata raka alaihi dainan, ya bar bashi da yawa, wata raka sitta banatin, ya bar 'ya'ya shida, can ya ce tara. Abinda malamai suke fahimta, akwai daga cikin 'ya'yan wanda suke ɗakunan mazajensu, in ya tashi zai haɗo da su ga baki ɗaya sai ya lissafo ya ce tara, wayanda kuma suke gida sai ya ce shida. Falamma hadara juzazun nahali, yayin da yankan dabino, lokacin yankan dabino ya kala ya ce na zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, nace kada alimta, ka san anna walidi, mahaifina qadistu shahida, yayi shahada ranar Uhud, ya bar bashi mai yawa, kaji fa dainan kasira. Wai ni uhibbu an yarakal gurama'u, ya rasulullahi ina so na shiga alfarmarka, yau za su cika gona ta, don sun san yau za a yi yanka, in mai bin ka bashi ranar girbi zai ji, an gane? Haka su manoma suke, za a cika gonar, ya baka bashin buhun taki biyu, ya baka kaza baka biya shi ba, ran da za ka yi girbi da nan tare za ku yi a gonar. To haka suke. To kuma su a lokacin nan galibin masu ba su bashin Yahudawa ne na Madina. Ka san tintin dama su ne masu kuɗi sosai, Yahudu. Komai kuɗin musulmi bai kai Yahudu ba. Haka suke. Saboda haka a gurin su sahabban manzo Allah suke cin basussuka. Faqala, shikenan, Jabir ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce izhab fa baitul kullu tamrin ala nahiyatin, je ka Duk nau'o'in dabinan gonanka kowane nau'i ka tara shi wuri ɗaya. Kowanne ka, saboda na gaya muku da Madina tana da kalolin dabinai a zamanin al'adin Nabawi ya fi kala 100. Kowanne ka gan shi da halittarsa da ɗanɗanonsa da girmansa ya bambanta. Kala 100. Eh, sun ce ya kai kimanin kala 140. To ka je bakin abin da yake gonarka nau'in dabinai ko dabino iri-iri. Ka ga dabino kaman aya, ayan nan, su magaryan nan, su wacece hakan nan, an gane ko, iri-iri ga su nan. Fa fa'altu summa da autu. Na je ne hakan sannan na gayyato shi, falan ma nazaru ilaihi, dama kuma mabarta sun cika gonata. Da suka ga manzon Allah, ka annahum ugurubi tilka sa'ata. Ai sannan ne ma kaman an cuno su kaina. Falan ma ra'a ma suna wani kuma ya nemi su ɗaga masa ƙafa, ma'aiki ya nema masa alfarma su ɗaga masa ƙafa, suka ƙi. To da ya ga irin abin da suke yi, kowa yana cewa malam ka sani fa buhu kaza nake bin ku na taki, kuɗi na kaza ne akan ku. Wannan ya ce ya zo ubanka ya zo ya karɓi kaza a gurina, ga takarda ta a rubuce. Wannan ya ce kaza, an gane, suna ta yi. To sai ya dubi nau'in dabinon da ya fi yawa. Manzo Allah sai je kusa da wannan dabinon ya ɗan kewaya shi haka. Yawwa, su uku, sun majalasa alaihi, ya hau kan tarin dabinon ya zauna. Ya tashi ya bar shi nan, da ya zauna ya tashi shikenan sai ya ce ud'u laka asabaka, duk wanda yake bin ka bashi kan wani ya rage sai ya zo gonan nan yau, ka gaito su gabaki ɗaya, yau za yi abin a gama. An nemi ta hanyar mutuntaka da mutunci, an nemi alfarma sun ƙi. To ai in dai ga annabi ai shikenan. Saboda haka fa ma zala yakilu lahu mata addallahu an, to bai gushe ba ya nemi musu awo, ya nemi musu awo, ya nemi musu awo, mai buhu 10 a auna mar shi dabinan gabaki ɗaya a gonar Jabiru abinda aka samu wuski 17 ne gabaki ɗayansa. Da ya dinga aunawa, ya dinga aunawa, ya dinga, an auni dabino ya fi buhu 30 ana raba wa mutane a cikin buhu 17. To, kaga kai a gurinka 17 minus 1 ne koma 16, minus 2 zai koma 14, ko ba haka ba? Duk sanda aka auni ɗaya zai ragu, ashe yana iya ƙaruwa. Allah sai ya juya minus ɗin ta koma plus. Ya to ai kayansa ne ai. Shi yasa babu abin da babu a gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. In dai kaya na Allah ne, in dai kaya na Allah ne, kana neman su, je ka wurin ma'aiki. Komai ba wanda yake da komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ubangiji ya ce masa laisa laka min al'amri shay'un. Ba ka da komai na lamari, lamari ka cokan kulluhu lillahi, na Allah ne. To amma ni kuma kana da ni, ni mai komai ɗin, ni kuma ina yin ka, ni ne, ni kuma naka. Fa inna Allah huwa maulahu. Har ya jawo wasu ma a cikin jam'i, wa Jibril wa salihul mu'minina. Saboda haka ƙarya mutum yake yi, idan dai kaya na Allah ne, to roƙi annabi, zai in ya baka Allah ya baka. Yo ba annabi ba, mutum ko zama yi na annabi sosai, Allah ya yadda wannan na manzon Allah ne, to abin da ya baka Allah ya baka shi abin. An gane ko? Saboda haka wanda suke yi wa manzon Allah iyaka ɗin nan, to wato a wurinsu wannan iyakar take, ba a gurin Allah ba. Eh, ba a gurin Allah ba. Ai na gaya muku wanda shi abin da ƙarshen abin da ɗan adam zai roƙa shi ya roƙi annabi ko? A cikin hadisi manzon Allah sahihi yana nan a cikin Muslimu, as'aluka murafaqataka fil janna. Ina roƙonka abokantakarka a aljanna. Akwai wani abu da mutum zai roƙa duniya da lahira da ya kai girman wannan? Akwai wanda zai iya ma wannan ba Allah ba? Sai Allah. To amma an roƙi manzon Allah kuma ya lamunci kuma ta tabbata. As'aluka murafaqataka fil janna. Saboda haka yau dabino ne babu shi, yanzu Allah zai yi shi dabina, tunda dai ka roƙi manzon Allah, to yanzu Allah zai yi shi. Kuma shi abin da ya kamata ku gane, alfarmar manzon Allah, da a ce wai yana da rai a nan duniya, da a ce baya shi da rai ya koma ga Allah, Ai ran yana nan, kuma a cikin ran alfarmar take, shi kuma ran yana nan, saboda haka wannan alfarmar tana nan. Abinda Allah ya yi maka saboda annabi, alhalin yana nan fiƙe da hayati, kuma Allah zai maka dan alfarmar bata canza ba, tana nan. Saboda haka ya ce tattara dabinanka, yanzu za a yi dabino a nan. Eh, saboda haka nan suka dinga auna, sai da suka aune, suka aun dabino kaf. Fa ma zala kila har sai da Allah ya biya bashin babana. Wa ana arda an yi adilla amanatu waldi wala arji'u ila. Ni burina a ce iya dabinon da yake gonar mu gabaki ɗaya na biya bashin mahaifina, kan na koma da ko ƙwayar dabino gida. In aka yi haka to yau ranar idi ce, na gamsu a gurina. Amma fa sallama lahul bayadira kullaha, amma aka biya bashin duk masu bin mu bashin nan, kuma babu abin da aka taɓa daga dabinan mu ɗin nan. An gane? Hatta anni anzuru ila ina kallon tarin dabinan nan da manzo Allah yake a kansa ɗin nan, ga anna halam tanqus tamratan, kaman ba ɗauki dabino ɗaya ba a ciki. Wannan shine in kun san wata ba ku san wata ba. An biyo musu ta hanyar mutuntaka sun ƙi yadda, ko ba haka ba? To akwai wata hanyar wanda yake da Allah, malam, akwai abin da ya gagara Allah, wane mutum? Ka gani? To ya ce haddasana Abdul Aziz ibn Abdullahi, haddasana Ibrahim ibn Sa'din.
قال بن أبي وقاص رضي الله عنه قال:
Ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhudin alaihi ma thiyabun bidun ka ashaddil qitali ma ra'aytu ma qabl wala ba'du. Wannan hadisi na Abdul Aziz ne, Abdul Aziz al-Uwaisi ake ce masa. Wannan an daga isnadin sa zuwa Sa'd ibn Abi Waqas. Sa'd ya ce na ga manzon Allah ranar Uhudu da wasu mazaje guda biyu, ba abin da suke a cikin yaƙin illa kawai yuqatilani anhu, kawai yaƙinsu da suke kawai na bodyguard ɗinsa ne, kariya suke bashi kawai, yawwa, suna kare shi. Alaihi ma thiyabun bidun, yawwa, wato da wasu fararen tufafi a jikinsu, wayannan mazajen guda biyu. An gane ko? Ka ashaddil qitali, suna yaƙi kamar mafi tsananin yaƙin da mutum zai iya yi, suna kai hari duk wanda suka gayo kan manzon Allah suna yin kansa, su biyu, wannan na nan, wannan na nan. Ma ra'aitu ma qablu wala ba'du, ban taɓa ganin su ba kamun sannan, daga ranar ko ban sake ganin su ba. Kaga wannan mutane irin wancan ne wanda ya zo tambayan manzon Allah da ya ce la yura alaihi atharu safari kuma wala ya'rifuhu minna ahadu. Shi gashi babu alamun tafiya a jikinsa, ba wai daga wani wuri ya zo ba, kaga ɗan gari ne kenan. Don ko ɗan gari ne ai kowa ya san shi. To kuma wala ya'rifuhu minna ahadu, ba wani mutum ɗaya a cikin mu da ya san shi. Kaga sai daga ƙarshe sai aka ce to Jibrilu ne, ba mutum ba ne. Duk kowa ya gan shi, duk wanda yake gurin ya gan shi. To haka suke, wannan mala'iku ne. Fa inna la huwa maula wa Jibrilu wa salihul mu'minina. Ka gani kuma wal mala'ikatu ba da zalika zahir a wani gurin ko yake faɗa. To da hakan ne yake. To kaga wannan ya nuna cewa mala'iku sun yaƙi kenan a ranar Uhud, amma na ba da kariya ga ma'aiki. Shi yasa wato Shehu Busiri yake cewa damiyat fil waga litukusiba ɗiban ma araqat min ad-dami shuhada'u. Damiyat fil waga litukusiba ɗiban ma araqat min ad-dami shuhada'u. Zatin manzon Allah, wato yana zance yana yaban diddigen annabi ne, kafafuwansa. Ya ce sun zubar da jini a ranar Uhudu, amma abin da sa suka zubar da jini, jinin shahidai ne yayi yawa, ake so a tsarma na annabi a ciki don a karrama su. Kaji gwani, na ce kwaji gwanin yabo. Eh, ku masu yabo irin wannan za ku ɗauka, ba mutum ya dinga cewa an tattake su, an wannan duk shirme ne. Yawa, zubar da jinin da ƙafarsa ta yi a ranar Uhudu, ma'aiki turare aka sawa jinin shahidai na Uhudu na ranar, shine dalilin wannan zubar da jinin. Amma wani ya fi ƙarfin ya taɓa jikin manzo Allah da wani cutarwa. Mala'iku fa malam, ina kai. Haddasani Abdullahi bin Muhammadin haddasana
قال سمعت بن المسيب يقول:
sami'tu Sa'd ibn Abi Waqas yaqulu nasala li an-nabiy Faƙala irmi fidaka abi wa ummi. Wannan hadisi na Abdullahi bin Muhammadu ne ya ɗaga shi zuwa kanwa Hashim bin ko ibn Hashimin ko Hashim bin Hashimin Sa'adi. Shi ne yake cewa na ji Sa'id ibn Musayyib yana cewa na ji Sa'ad ibn Abi Waqqas yana cewa manzo Allah ya zazzage min kinanatahu, kwari. Kun san me kwari? Me kwari? Inda ake ta ba baka ba dai, yawa, inda ake tara kibiyoyi ake ɗure su ɗin nan shine kwari. To ya zazzage min kwarinsa ga baki ɗaya, ya ci gaba da harbi, ci gaba da harbi, ina fansarka da abin da yake mai tsada a gurina, mai daraja a gurina, shine mahaifana, in ji annabi. Ina mutsiyacin da zai wulakantar da darajar wa'annan? To yana wulakantar da abin da yake mai kima mai daraja ne a gurin annabi. Tunda ko yake da kima da daraja a gurin annabi, ka san a gurin Allah. Yawa, dan su al'adar larabawan suka ji ce ina fansaka da abu kaza, abin nan babba ne a gurinsu, suna ji da abin. To shine ce ina fansaka da mahaifana, kinaya ce, an gane, wato ina ji da kai, ina mutuƙar ji da kai Sa'adu, an gane ko? Shine ina fansaka da, sai kara masa abin da yake a azzun nasi alaihi, alwalidu wal walidatu, ba abu ba wancan ina abi abu ne wannan. Akwai irin su abu da yawa, irin su baba Azara, sa baba Abu Lahabi, ka ka gane wannan duk akwai su, ba zancen su ake ba, an gane ko? Yawa, to wannan walidu ne da walidatu su aka haɗawa Sa'adu bin Abi Waqas. Wannan ba karamar daraja ba ce a gurin Sa'adu. Eh, to ya ce ya harbi, ya harbi. Shi ma'aiki wato in ko yaƙin aka zo, ba wai ɗaukan makami ke wurjin zai ta kai, ai jalala sai ta yawa. Jalala, manzo Allah ya buɗe jalalarsa a cikin yaƙi, ai ba za ta yiwu ba, ai ba za a iya ɗauka ba, ai lazabatil ashiya'u, komai ma sai ya narke ga baki ɗaya har su sahabban. Saboda haka ba wai wurjin da yake kama takobi ya dinga kisan mutane yana harbi, a ina abin dishi a gurinsa kamar to gashi nan dai, eh, gashi nan ita harbi Sa'adu, harbi makiya Allah, eh, ka yana zazzage masa kwarinsa. Haka al'ada annabi take. Amma ba wai shiga yake a fujajen yanda ake rikici, ina wane mutum yake ya fi ƙarfin hakan nan. Tun da yake a duniya, a iyakacin malaman sira ga baki ɗaya, duk yaƙin nan da aka yayi yaƙi su tara, inda ya shiga cikin yaƙi ya shiga su tara, amma duk yaƙoƙin da ya mutum ɗaya taɓa kashewa a shiƙan nasi shine Ubayyu ɗan Halafi. Shi kuma Ubayyu tasowa ya ci alwashi ce shi zai kisa ga janibin annabi da hannunsa, ya yiwo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da makamansa, da za su tare ce a ku ba shi wuri. To a nan aka gama da shi Ubayyu. To shi kenan ba za ka taɓa cewa ga wani mutum kuma na biyu wanda ma'aiki ne wai kashe shi ba, ba ka iya faɗa ba. To ka gani.
حدثنا مسدد حدثنا يحيى بن سعيد قال سمعت سعيد بن المسيب قال سمعت سعدا يقول: جمع لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أبويه يوم أحد.
To kaga dai irin wancan dai kenan dai, manzala ya tara ma mahaifansa a cikin fansa ranar Uhudu.
حدثنا قتيبة حدثنا ليث عن ابن المسيب أنه قال: قال سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه: وقد جمع لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد أبويه وهما يؤمنون، قال: ذاك أبي وأمي وهو يقاتل.
Yana yaƙi yana cewa fidaka abi wa ummi.
أبو نعيم حدثنا مسعر عن سعد عن ابن شداد قال: سمعت عليا يقول:
Ma samitu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yajma'u.
غير سعد.
Eh, a nan ma ka gani daga Sayyidina Ali ne. Allah ya ƙara masa yadda ya ce ban taɓa ji manzo Allah ya haɗa wani mahaifansa biyu ba sai Sa'ad ibn Abi Waqqas. To haddasana.
رضي الله عنه قال: ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم جمع أبويه إلا بسعد بن
Mm. Mm.
يوم أحد.
Ya Sa'adu ilmi, ka gani ya ce ya Sa'adu i harbi sosai, ina fansarka da mahaifana.
ذاك أبي.
Uwa da uba kenan, ina fansarka da su. Ka gani, duk wannan wata manƙaba ce babba, daraja ce babba ta Sa'adu ibn Abi Waqqas. Shi yasa wato abin da yake na gaskiya na adalci, duk mutumin da ka zo kan darajar da Allah ya masa ka faɗe ta, saboda shi Allah ɗaya ne, ba ka cewa ga wani naka shi za ka faɗi daraja. A'a, duk inda Allah ya aje sirrinsa ka dubi sirrin, ka sallama, ka girmama. Ba wani ka girmama ba, Allah ka girmama. Idan ka ce sai a wajen wane za ka ga lamarin Allah, nan ne daraja take, nan ne kaza kaza da sauransu, to wannan to kuma ya zama na cewar ka shiga wani layi, ba Allah kake duba ba kenan. An gane? Yawwa, idan ka ga an irin wannan sai a tafarki na tarbiyya nan so ake ka tattara himma ka guri ɗaya, duk na Allah ka girmama shi. Amma inda kake karɓar tarbiyya, shaihi na tarbiyya wanda yake jan ruhinka zuwa ga Allah, shaihi na tarbiyya, ba fa kowa ne shaihin tarbiyya ba. Yawwa, shaihi na tarbiyya, ka san dai ƙasaita Shehu Ahmadu Sukairaju, kamar malamin Shehu Ibrahim ne, amma ya faɗa ce inni lastu bi shaihi tarbiyati. Ya faɗi wannan, ya ce ni ba shaihin tarbiyya ba ne. Yawwa, amma kai ga kai Ibrahim, kai shehin tarbiyya ne, cikakken shehin tarbiyya, amma ni ba shehin tarbiyya ba ne, yake faɗa. Saboda haka tarbiyyar daban take, wanda kake ta'alluki da shi na yo mece ce tarbiyyar? Ai shine abin tambayar. Yawa, mecece tarbiyyar tukunna? To ka gani, to saboda haka nan kaga irin wannan kenan yanzu. Saboda haka nan kakka zo saboda soyayyarka ga ahli baiti Rasulillahi ka shafe darajar dukkan waɗanda Ubangiji ya taimaki annabi da su. Su ne sahabban manzon Allah, suka kewaye shi, suka sallama masa kulliyarsu da kan kansu da dukiyarsu da 'ya'yansu da gidajensu da mutuncinsu da alfarmarsu, kai da ransu kacokan suka ɗauka suka baiwa annabi sallallahu alaihi. Wannan ba abin yasarwa ba ne. Kuma Allah ya faɗe su, ya faɗe su, ya faɗe su Alƙur'ani, ya faɗe su, ya faɗe su, kuma haka ba, ba wuri ɗaya ba wuri biyu ba. In ka zo kansu kai musu jinjina, ka girmama su da abin da ya dace da su. Haka nan idan ka zo kan ahalin gidan annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ka san me ahalin gidan annabi, jikinsa ne, ko ba haka ba? Su sahabbai tufafi Allah ya manzon Allah da su, kuma shi ya faɗa, shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce annasu kulluhum disarun wal ansaru shi'arun. Mutan Madina underwear ɗina ce, su ne a jikin fatata. Yawwa, su kuma sauran sahabbaina su ne na yafa akan. To ka watsar da wannan kuma ku kaushe lafiya da Allah. An gane? Sun taimaki manzo Allah kuma Allah ya yarda da su, ya karɓe su. An gane ko? Su kuma ahli bait Rasulullahi ainihin jikin annabi ne, saboda duk ɗan ma'aiki ya fita ne daga Sayyida Fadima. Ita kuma Fadima manzo Allah ya ce tsokar jikina ce, ba wai tufafina ba, tsokar jikina ce. To ka gaya min wanda zaka ajiye. Kowanne ya zo ka faɗe shi, ka girmama shi tun daga cikin zuciyarka, ba na munafunci ba. Ba ka ce a ai mu ba ma zagin sahabbai. Yo me kawo zancen ba kwa zagi? Da ba kwa zagi sai yaban su kuke yi? An gane? Yanzu misali, ai ita soyayya da ƙiyayya a fili take. Yanzu ka ce 'yan izala ba sa son sahabbai? Suna son su sosai. Amma ka ce suna son ahalin gidan annabi? Ai ka san babu alamun soyayya ahalin gidan annabi, babu shi a gurin 'yan izala. Amma son sahabbai wannan wallahi mun yi shaida, alamu duka sun bayyana. Yawa, amma ka ce suna son ahalin gidan annabi, to wannan kuma sai mu ce kai, ba mu yadda ba. Ai soyayya tana bayyana kamar yadda ƙiyayya ma take bayyana. An gane ko? Yawwa, yanzu Rafilawa ka ce suna son sahabbai, ko mutum ya fito ya ce wa ya taɓa ji mun zagi su wani da wani, ƙarya kake yi. Domin ba taɓa ji ka zage su ba, an taɓa ji ka yabe su? To ai su ba wai baka zagin su ba ne, jinjina za ka yi musu, ka yi musu kirari yanda Allah ya yi musu. Yawwa, laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar allazina tabau fi sa'atil usrati min ba, sannan har ya ƙara wa ala salasati allazina khulifu. Sannan bayan hakan nan, wato Wato ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina izu yubayyi'unaka tahta shajarati. Bayan hakan nan, la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatihi wa qatala ulaika a'azzamu darajatan inda Allah min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu amman wa kullan wa'ada Allahu al-husna. To Allah ya musu alƙawari wanda ya furta da kalamin zatinsa, ya ce ya yi musu alƙawarin alhusna. Sannan ka ce wai kai ai kai baka zagin su. A kamar mutum ya ce ai ni bana zagin babata. Ai ka san wannan shedani ne. Yo me ka zancen zagin babarka? Ai bata taso ba. To kai mana wani dabarun abin nan ka ce wani baka zagin abin nan. In an taɓa jin inda na zage su a kawo, kaga maƙiyi ne wannan diyan da aka yi. Kaman su wa'ancan ne yan izalan su ce su ba su ce su ai su ma suna son Ahlul Baiti. Haba malam, ƙarya ne. An gane? Yawwa, soyayya da qad badatil baghdha'u min afwahihim, ko ba haka ba? Yawwa, kiyayya a zuci take, amma kaga sai Allah ya ce ta bayyana a bakunan su. To Allah ya kiyaye. Hadasa me?
حدثنا موسى بن إسماعيل عن ابن عن أبي قال عن أبو عثمان أنه لم يبق مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض تلك الأيام التي يقاتل فيهن.
Eh to ka gani wannan hadisi na Musa bin Isma'ila ne, shine at-Tabuzaki ko, da ya daga shi zuwa kan wato Abu Usman an-Nahdi. Wato ya ce wannan kaga hadisi ne mursali kenan, Abu Usman an-Nahdi tabi'i ne. Yace ba wanda ya rage tare da Annabi a cikin sashin kwanakin da ya yaƙi kafirai a cikinsu in banda Ɗalha da Sa'adu. Ya ruwaito wannan daga hadisin Ɗalha ɗin da Sa'adu, ita shine ranar Uhud yake zance. Wanda Sayyidina Abubakar yake cewa zalika yawmu kulluhu li Dalhata, ai ranar Uhud ga baki ɗaya ta Dalhatu ce. Haddasana Abdullahi ibn Abil Aswadi
قال
samitu Sa'ib ibn Yazid qala
الرحمن بن عوف
wa Dalhata ibn Ubaidillah wal Miqdad wa Sa'dan
الله عنه قاتل الآن منه يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم.
illa anni samitu Dalhata.
يحدث عن يوم
Wannan hadisi shi ma na Abdullahi bin Abil Aswad ya ɗaga shi zuwa ga kan wato abinan shine Muhammad bin Yusufa. Shi yake cewa na ji Sa'ib bin Yazida ya ce na abu Sa'ib bin Yazida yana daga cikin sigarus sahaba, wanda yawancinsu ba sa ruwaya kai tsaye daga Annabi sai daga wurin Iliyatu sahaba, manyan sahabbai kenan. Ya ce na abuci Abdurrahman bin Auf da Dalhatu ibn Ubaidillah da Miqdad ibn Aswad da Sa'ad ibn Abi Waqqas, ba na jin su suna kawo zance hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai nakan ji Dalha yana zantar da ranar Uhudu. To ai malam, ruwan da ya dake ka shine ruwa. Ran nan Dalha ya samu dukkan alheri. An gane? Ran nan Dalha ya samu dukkan alheri ranar Uhudun nan, ya ba da ransa wajen kariya ga Annabi. Allah ne ya yi ba a ranar zai wuce ba. A gani suka da sara da kwaftaba irin wanda ba gani ba a jikinsa. Allah ya yi da sauran shan ruwansa a gaba. Haddasa ni Abdullahi ibn Abi Shaybata.
قال يوم طلحة قال إلى النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد.
To Qaisu bin wato shi Qaisu nan na gaya muku shi mun yi shi a cikin mustalahul hadisi ko daga a cikin asma'ur rijali nake cewa wato shi Qaisu bin Abi Hazim da wuya ka samu rawi kamar sa a cikin ruwatu kaf, ba kamar sa a cikin raƙa, domin yanzu kamar shi Qaisu ya yi ruwaya daga dukkan asharatul mubashshirun nan baki ɗaya. Yana da ruwaya daga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu da Sayyidina Sa'adu, Sayyidina Sa'idu wanda ba ma a cika rawaitowa ba, an gane, Sayyidina Zubairu, Sayyidina Dalhatu, Sayyidina Abdurrahman, Abu Ubaidata, duk gabaki ɗayansu yana da ruwaya daga wurinsu. Shine Qaisu bin Abi Hazim, yana da wuya ka sami irinsa a cikin ruwaya. Qaisu bin Abi Hazim kenan. Shine yake cewa na ga hannun Dalha, in ji shi Qaisu bin Abi Hazim, shalla'a ko? Na ga hannun Dalha shalla'a, ta shanye haka, ta kandare, ta tsotse. Wa qabihan nabiyyu sallallahu dan har an sare masa wasu daga cikin ba'arin yatsunsa, ya rasa su a wannan ranar. Ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita a ranar Uhudu. Ranar Uhudu. Kaga wannan sun wa Allah wani abu Wanda sun riga sun haye kawai. Eh, mutum yakan haye tudu. An gane? To.
رضي الله عنه قال: يوم أحد انهزم الناس عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Mhm. Wa Abu Talha bayna yadayin Nabi sallallahu alaihi wasallam mujawwibun alaihi bi. Wannan hadisi na Anas ne dan Maliki, ya ce yayin da ranar Uhud ta kasance, sahabbai Allah ya jarrabe suka watse daga barin janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha yana gaba ga Annabi ne mazagi, mujawwibun alaihi bi hajafatin, yana mai wato yin garkuwa da wata wato garkuwa tasa ta kirgi, ita ce hajafa.
رجلا
Shi ko Abu Talha mutum ne maharbi mai tsananin wato taɓe tsarkiyarsa, ya iya taɓe tsarkiyarsa ya jaye harbi, so yana da ƙarfi. Kasara yau mai zin kausai ne a salasan, sai da ya karya baka guda biyu ko uku a wannan ranar Uhudu.
كان الرجل يمر معه من النبل.
To mutum zai zo ya wuce ta wajen Abu Talha da wani kwarinsa na kibau. E, fa ya ƙulu, sai manzo Allah ya ce zazzage wa Abu Talha kibiya, ka zazzage masa ita. Ya fi ka amfani a nan, zazzage masa ita. To haka ake a cikin addini, wanda zai iya abu shi ake sallama wa yayi. Ba wani ya kwakwame ya mai da shi addini kamar matarsa ba, ba a yin haka. Sai ka wanda zai, ai haka wasu ke yi, inda zai iya abu shi ake baiwa yayi. A gani ce zazzage masa ita. Wai shi nufin Nabi sallallahu alaihi wasallam yanzuru ila alqaumi, manzo Allah sai ya dago kansa yana duban kafirai, yana dubo su. Fa yaqul Abu Talha sai ya dinga cewa bi abi anto ummi ya rasulullah, ina fansarka da mahaifana, da na dago kanka ya rasulullahi, ina shayin ka da kibiya da kibiyoyin kafiran nan ya same ka. Ai bai same shi ba. Allah ya asimu minan nasi, tana nan a kewaye. Na hari duna na harika ya rasulullahi, kirjina koma bayan kirjinka, duk kibiyar da za ta to ta samu kirjina maimakon kirjinka. Wannan kuwa ba wani abu yayi daban ba, wajibinsa yayi, haƙƙin manzon Allah ne. Kuma wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wani mahaluki a duniya da Allah ya shar'anta ka kare shi da rayuwarka sai manzon Allah shi kadai. Ko uwa da uba ba a ce ka kare su da rayuwarka ba. A haka ne a jazabarka ta soyayya su za ga sun kai, to ba su kai gurin ba. Yawwa, ranka da Allah ya baka, wanda ya isa ka salwantar da wannan ran saboda shi ɗaya ne tak, shine sayyidul wujudi a shari'a fa. In jazabarka ta kai ka wannan kuma layinka ne daban. An gane? Muna ko ai shari'a muke zance. Yawwa, to a shari'a wanda ya wajaba ka salwantar da rayuwarka don tasa ta kuɓuta ɗaya ne tak, shine al'insanul kamilu. An gane? Amma duk wanda za a rasa akwai musanyansa, shine ma'ana. Shi ko wannan haka ne yake min al'azali ila al'abadi, ɗaya ne tak Allah ya yi shi. Shi ma ya samu wani la sharika lahu din. To ka gani.
لقد رأيت عائشة بنت أبي بكر وأم سليم.
Na ga sai da Aisha, na ga Ummu Sulaimin a wannan ranar. Suna zazzage wato tufafinsu, suna ɗaɗɗage tufafi. E, na ha ina ganin hadama kayan ado na sharaɓarsu tanƙuzanil ƙiraba, suna cicciɓar wato bokitai ko ka ce guguna, irin manyan gugunan nan, suna cicciɓar su alamu tuni ma sai su ɗora akan bayansu. Laraba ba sa ɗora kaya a kamala. Ai gashin ne daraja ne da shi, ba irin gashin mu ba ne na. Ma ka bashi me abin da ma askiya kake ka watsar. Yawwa, to su ka can sai dai su ɗora abu a nan ko a gadon bayan su haka. Na'am.
رجاله في أفواه القوم.
Suna zuwa suna zazzaga ko sai su ɗaga wannan ya sha, wannan ya sha, sai kuma aikin da suke kenan mata suna ta baiwa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka gane? Thumma tarja'ani fa tamla'aniha, shikenan sai su koma su sake ciwa cika. Yanzu duk sanda ake wannan aikin, ake ƙoƙarin assasa addinin, wani yana can a cikin tsatsan wani raƙaƙƙen kafiri, yanzu yau ya fito ya shaƙi iskar duniya yana zagin su wai akan addini. Ko baka san haka ba? Akwai su da yawa.
Sanda ake wannan aikin yana can a dunkule a cikin wani tsatson wani kafiri ana abin da ake da shi. Yanzu ya fito bayan an yi aikin an gama, ya samu musulunci saboda albarkarsu, yanzu yana nan ya buɗe baki kuma yana zagin su akan kuma addinin wai. Allah ya sauka. Summa sannan su zo su sake zubawa a bakunan mayaka. Wala qad waqa sayfu min yadai, takobi sai da ya dinga faɗuwa daga hannayen Abu Talha, imma marratayn wa imma salasan, ko biyu ko so biyu ko so uku. Kaga wannan duk ya nuna wato shi kansa Anas ya halarci wajen kenan, duk da bai yaƙi ba, kuma Abu Talha ya yi yaƙi a gurin. Sannan Nana Aisha da Nana Ummu Sulaimin duk suna daga cikin wato mayaƙa a ranar Uhud. Na mataimaka ne. Wani sojan ba zuwa zai kawai shi nasu ba ne da kayan soja sosai. To abin da suke kenan. Har da Sayyidatu Nisa'il Alamina, Sayyida Fadima, tana cikin wannan abin nan, ya gaya mana a wani gurin. Hakan nan tana ta yi aiki irin na nurse da yawa a ciki. Akwai abin da suke ƙona na wata nau'in kaba busasshiya, to tokarta tana riƙe jini. Duk wanda ya ji rauni sai a kawo musu shi, su shimfiɗe, sai su zuba masa wannan abin nan, aikin da suka yi kenan. Kuma ita ma ta yi wannan jidan ruwan, sai da Fadima. To, haddasani Ubaidullah ibn Sa'idin haddasana Usamatu. Lamma kana yawm Uhudin huzimal mushrikuna, da ranar Uhud ta kasance aka karya kafirai suka watse. La'anatullahi alaihi, sai Iblis ya kwarma kururuwa yana ya bayin Allah ukhrakum, ga sunan sun biyo ku ta baya, ka san tsayar da yi su wa'ancan na kan dutse da suka sako suka sharara a guje za su tafi wajen ɗiban ganima. Ku nan da kuke yaƙi kun san manzo Allah ya musu umarni ba za su baro gurin ba. Da suka baro gurin suka rabu da umarnin annabi, shi kuma Iblis yana wajen da shi yake yi, sai kururuwa ya ce ga sunan bayan Allah. Kaga musulmi suna jin an ce bayan Allah sun san da su ake. Ga sunan sun biyo ku ta baya, ai idan su a rufe suka juyo kan wa'annan suka dinga sa aka sai aka kaure musulmi da musulmi ana faɗa. Ka gane abin da ya faru? Yawwa. Na can farkon sai suka juyo fajtala da tiya wa ukhrahum, suka dinga bugayya da su da na bayan su, ashe duk musulmi ne. A cikin wannan ne Huzaifa ya gano ya hango sai ga babansa Yamani a hannun musulmi za su kashe shi.
قال: أي عباد الله،
Ya ce bayan Allah, abi abi, babana ne, babana ne, ina. Qalat fa wallahi ma tajazu, ya ce wallahi, tace wallahi ba su tsaya ba hatta qataluwa, sai da suka kashe shi. Wa qala Huzaifatu yaghfiru Allahu lakum, kaji mutumin Allah, sun kashe man uba. Sai ce Allah sarki, Allah ya saboda me? Saboda ya san sun yi ne dan zatin Allah. Shi kuma manufarsa ba ubansa ba, Allah yake nufi. Ka Allah da iko yake. Sahabbai fa ba nan kusa suke ba. Yawa, ya ce Allah ya gafarta muku. Qala Urwatu fa wallahi ma za fi zai fata baqiyatu khairin. Eh, wato addu'a, wanjin addu'a bata gusa ji ba a cikin Huzaifatu akan wannan abin nan ɗin. Yana wa ubansa addu'a, yana wa su wanda suka kashe shi kuma addu'a. Ka ji ikon Allah. Eh, hatta har sai da ya sadu da Allah ya rasu kenan. Eh, da ya ce fa basura Huzaifatu, shi zai fassara. Basurtu din wannan alimtu min albasirati kenan fil amri. Wa shi na basira ne wannan. Wa absartu min basaral aini, shi kuma aka ce absartu. Eh, daga gani na ido ne. Yau wato dalili kenan. Saboda can da ya ce fa basura Huzaifatu, shi basura mai baki uku, to yana nuna abin da basira ta hango ne, ta kwanya ta gano shi, shine sai a ce basura. Amma abin da ido ya gano sai a ce absara. To me yasa nan aka yi amfani da basura ɗin mai baki uku wanda na ganowa ne aka yi amfani da shi wajen Huzaifatu, cewa basura Huzaifatu ya hango ubansa, kaga na ido kenan. To shine a ƙarshe sai ya ce maka basura wa absartu wahidu. A wajen wasu larabawan da basura da absara ɗin da abu ɗaya ne, duk suna saba gani na idan. Yawa, eh, to alhamdulillah. محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي